Yana nuna harkan wautanci.
I went back to look up the definition of stupid.
Sai na koma in nemi ma'anar ita wautanci.
They said several things,
Sun faɗa abubuwa da yawa.
But then I realized
Amma na zo na gane
that the central thing
wato abu muhimmanci a wurin
is one who is limited in knowledge or low or slow in intelligence,
To, mutum ne wanda baya da ilimi da yawa,
so that he or she is unable to learn
yadda ya zama shi ko ita suka gagara suka koya ko kuma su fahimta.
or understand like everyone. When one, by reason of their limited intelligence, unable to learn
Lokacin da mutum ya zama da rashin ilimi baya iya koyo
as others will learn, or understand as others will understand, such a person is said to be stupid.
yadda wasu za su koya, ko kuma ya fahimta yadda wasu suna fahimta, Wancan mutum za a ce wawa ne.
Now, it stirred another question in my heart.
Wato ta ci gaba da kawo wannan tambaya zuciya na.
If stupidity
Don har ma wautanci
is ability to understand or learn,
rashin iyawa ne domin ka fahimta ko ka koya,
then what constitutes that knowledge?
To menene yake ɗauke da wannan ilimin?
What constitutes that knowledge?
Wani abu ne take jagoran wannan ilimin?
He says someone is stupid or foolish
Ka ce wannan fa wawa ne ko kuma yana da wauta domin bai iya ya fahimta da wuri ba.
because he's slow to understand and To learn what?
Domin ya koya ne.
To understand what?
Domin ya fahimci ne.
There is always a syllabus.
To akwai wato hanyoyin tafiya ko kuma jerin abubuwa da za a koyar.
Something to learn,
Abin da ya kamata a koya.
Something to ponder,
Abin da ya kamata a sa Abin da za a fahimta.
something to understand. Now we have different subjects in the world today.
Muna da darasosi daban-daban a duniya a yau.
We have wisdom as the world teaches.
Muna da hikima yadda duniya take karantarwa.
When I use the term wisdom, it embodies knowledge as the world has.
Don na ɗauki kalmar wato hikima tana ɗauki ilimi gaba ɗaya.
So a fool,
Wawa,
by the standard of the world,
bisa ga tunanin duniya,
is one who is slow to attain knowledge
shine wanda wanda yake da wato kasala domin ya zama da ilimi,
as the world suggests knowledge.
Yadda duniya take ɗaukar ilimi gare mutumin da baya ɗaukan hikima da sauƙi
One who is slow to attain wisdom as the world describes wisdom.
Kamar yadda duniya take fasara hikima ba.
Hallelujah. So within the context of the world we live in today,
A cikin ɓangare na duniya da muke rayuwa a yau,
when someone does not have the wisdom of this world,
lokacin da wani baya da hikima na wannan duniya,
when someone is slow in the learning of the principles that govern this world,
ko kuma wani ba bai sa hankalinsa a koyon abubuwa na wannan duniya ba,
such a person is deemed to be a fool
wancan mutum dai ana ganinsa a matsayin wawa, Ya zama mai yin wautanci ke.
or to be stupid. Hallelujah. However, this morning, I intend to propose an argument
Amma duk da haka, a wannan safiya, na so in kawo wata ita muhawara
on the behalf of fools like that.
A madadin wato wawaye kamar wancan.
Because I believe God has called us to be fools.
Domin na ba da gaskiya Allah ya kira mu domin mu zama wawaye ne.
Hallelujah to Jesus. This is the reason why I am categorically saying to you this
Wannan shi yasa ina gaya maku a wannan safiya cewa sama Ma wawaye ne.
that heaven is for fools. There is an idiomatic expression
Akwai wato ita bayyanuwa da take bayyanuwa cikin yanzu
that is used in modern English.
In ka yi amfani da ita turanci na zamani,
The phrase is a fool's paradise.
Wato ita wannan zance wato ita cikakkiyar wato aljanna.
I prefer to use that as the title of my sermon this morning,
Na so in zaɓi wancan a matsayin kan magana na wa'azi na wannan
but I do not want Mama Dinga to get the wrong meaning.
Amma ba na so ita Mama Dinga ta samu fahimta da bai da kyau.
In modern day usage,
A wato aiki da shi na wannan zamani,
when we refer to a fool's paradise,
idan an ce wato aljanna na wawaye,
when I say Jibrailu is living in a fool's paradise,
idan ya ce wato Jibrailu yana rayuwa a cikin wato aljanna na wawaye,
I mean that the man goes about behaving as if everything is well when nothing is well.
Wato ina nufi da cewa mutumin yana tafiya wato kamar komai daidai kuma ba abin da yake tafiya daidai.
By the standard of the world today,
Bisa ga tunani na duniya a yau,
there is no paradise for fools.
babu wato aljanna na wawaye.
Fools get to finish last
Wato wawaye su ne suke kammalawa a ƙarshe kuma su ne suke rasa komai.
and lose out on everything. But I came to suggest to you this morning
Amma na zo domin in shawarce mu a wannan safiya
that there is a paradise for fools.
cewa akwai aljanna na wawaye.
And a paradise where only fools will find themselves.
Aljanna wanda guda kawai inda za ka sami wawaye a wuri.
The criteria for coming into that paradise
Hanyoyi na shiga wannan irin aljannan nan shine dole mu zama wawaye.
is that we must be fools. So I came to talk to you about a fool's paradise.
Na zo in yi maku magana game da aljanna na wawaye.
First Corinthians chapter 1.
Korintiyawa ta fari sura 1.
I like to read from verse 17.
Zan karanta daga 17.
For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel, not with words of human wisdom, lest the cross of Christ be emptied of its power. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. For it is written, I will destroy the wisdom of the wise, the intelligence of the intelligent I will frustrate. Where is the wise man? Hallelujah. Where is the scholar? Where is the philosopher of this age? Has not God made foolish the wisdom of the world? For since in the wisdom of God, the world through its wisdom did not know him, God was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. Jews demand miraculous signs, and Greeks look for wisdom. But we preach Christ crucified, a stumbling block to Jews and foolishness to Gentiles. But to those whom God has called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. For the foolishness of God is wiser than the wisdom of man, and the weakness of God is stronger than man's strength. Hallelujah. For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God.
Domin wato wa'azin bishara wauta ne ga wayanda suke hallakaswa, amma gare mu iko ne na Allah.
Paul came to preach in an age that claimed to possess much wisdom.
Wato Bulus ya zo wurin wa'azi inda suke tsammani suna da ilimi sosai.
This wisdom was the wisdom of the world.
Wannan hikima da suke da shi hikima ne na duniya.
To be wise in this time.
Zama da ilimi bisa ga wancan wato yanayi na zamani.
And Paul said to them, by your wisdom and your conventions, you have missed God.
Sai Bulus ya gaya masu, ta wurin iliminku da hikimanku kun rasa Allah.
Because when God spoke,
Domin lokacin da Allah ya yi magana,
God's speaking sounded like foolishness.
Wato magana na Allah ana jinta kamar wautanci ne.
To the wise, God was speaking foolishness.
Ga masu wayo, Allah yana maganan wautanci.
They had no place for the foolishness of God.
Ba su da wuri domin wato wautancin Allah.
And so they missed out.
Saboda haka sai suka rasa shi.
But to those who are saved,
Amma ga wanda suka samu ceto,
they received his foolishness.
suna karɓan wautanci.
They identified with the foolishness of the gospel
Suka bayyana kansu tare da wannan wauta na bishara.
and entered into God's salvation.
Sai suka shiga wurin ceto na Allah.
What I'm saying to you in essence today
Ina nake gaya maku yau
is that we have two worlds here and two principles in operation.
cewa muna da kalamai biyu a nan da kuma hanyoyi biyu da suke aiki.
We have a kingdom of this world,
Muna da mulkin wannan duniya,
a kingdom of this world that has its own stipulations for wisdom.
mulkin wannan duniya wanda take da nata hanyoyi domin hikima.
We have the kingdom of God
Muna da kuma mulkin Allah
that has its own stipulations for wisdom.
wanda ita ma tana da nata hanyoyi domin samun.
What accounts for wisdom in the kingdom of God
Menene take ɗaukan hikima a mulkin Allah?
will stand as foolishness in the kingdom of this world.
Zai tsaya kamar wauta ga wannan duniya.
What accounts for wisdom in the kingdom of men
Wanda take abinda take ɗaukan hikima ga mutane na duniya wauta ne ga mulkin Allah.
will stand as foolishness in the kingdom of God. To be wise in this world
Domin ka zama da wayo a wannan duniya
is to be foolish before God.
shine ka zama wawa gaban Allah.
And to be foolish before God
Ka zama wawa gaban Allah kuma
is to be wise.
Shine ka zama da wayo a wannan duniya.
Whoever possesses the wisdom of this world
Dukan wanda yake da ɗauke da hikima na wannan duniya
stands as wise here on earth,
yana tsaye a matsayin mai wayo a wannan duniya, amma gaban Allah shi wawa ne.
but as foolish before God. Whoever possesses the wisdom of the other world
Wanda yake da ɗauke da hikima na Allah
stands as foolish before this world,
ya tsaya a gaban mutane kamar wawa, amma mai hikima a gaban Allah.
but as wise before God. To be accepted before God, we must become fools in the world we live.
Domin a karɓe ka a gaban Allah, dole ne mu zama wawaye a duniya da muke rayuwa yau.
Because when we subscribe to the tenets of wisdom in the world we live,
Domin idan mun shiga bisa ga hanyoyi na hikima na wannan duniya, wato za mu zama wawaye a gaban Allah.
we become fools before God. He said because the wisdom of this world
Ya ce domin hikiman wannan duniya, wato Allah bai yarda da ita ba.
was disqualified by God. So God said, "Where are your wise men?
Saboda haka Allah ya ce, Ina masu hikimanku?
Where are your wise men?
Ina masu hikimanku?
Where are your wise men?"
Ina masu hikimanku?
Because they stand before God as fools.
Domin suna tsaye a gaban Allah a matsayin wawaye.
All of them fools before God.
Dukansu wawaye ne a gaban Allah.
He said, because even the foolishness of God
Domin ya ce ko ma wautan Allah
is wiser, is able to live by the Bible.
da zai iya rayuwa ta wurin Littafi Mai Tsarki.
Only a fool is able to obey its teachings.
Wawa ne kawai Da zai yi biyayya da koyarwarsa.
Hallelujah.
Ya bi Allah.
Do you understand me this morning?
Muna fahimta?
You must become fools.
Dole ku zama wawaye.
Praise the Lord.
Ya bi Allah.
In the eyes of the world.
A idanun duniya.
So that we can be wise in the eyes of our Father.
Domin mu zama da hikima A idon babanmu a sama.
Hallelujah. And to show us an example,
Domin a nuna mana misali,
the path to follow,
hanyar da muke tafiya,
God sent us a fool.
Allah ya aiko mana da wawa.
Hallelujah. God sent us a fool.
Allah ya aiko mana da wawa.
God himself came a fool.
Allah da kansa ya zama kamar wawa.
Praise the Lord.
Ya bi Allah.
First Peter.
Bitrus.
It is almost impossible to live by all that the Bible says and not appear foolish to those around us.
Mara yiwuwa ne ka ce za ka rayu da yadda akan abin da Littafi Mai Tsarki ya faɗa, kuma wai ba za ka fito wauta da wawanci a gaban mutane na duniya ba.
Let's read from verse 20. First Peter chapter 2.
Bitrus ta fari Sura 2 aya 20.
First Peter chapter 2.
Bitrus ta fari Sura.
But how is it to your credit if you receive a beating for doing wrong and endure it? But if you suffer for doing good and you endure it, this is commendable before God. To this you were called, because Christ suffered for you, leaving you an example that you should follow in his steps. Christ suffered for us, leaving us an example that we should follow in his steps. How did he suffer? He committed no sin, and no deceit was found in his mouth. When they hurled their insults at him, he did not retaliate. When he suffered, he made no threats. Instead, he entrusted himself to him who judges justly. He himself bore our sins in his body on the tree, so that we might die to sins and live for righteousness. By his wounds you have been healed. For you were like sheep going astray, but have now returned to the shepherd and overseer of your souls. Hallelujah. We begin to see the foolishness of God revealed.
Mun soma ganin wato wautan Allah a nan.
In allowing the just to die for the unjust.
Ta wurin barin adali ya mutu domin marasa adalci.
In allowing the righteous to suffer for the unrighteous.
Domin ya bar adali ya sha wahala domin marasa adalci.
And in doing this, the Bible says he leaves us with an example to follow.
A yin wannan, ya bar mu da misali.
He has left us with an example to follow.
Ya bar mu da misali da za mu bi.
He committed no sin.
Ya bai aikata kowane zunubi ba.
No deceit or fault was found in him.
Babu wani karya ko rudani da aka sami a cikinsa.
Yet he suffered and did not agitate for his right.
Amma duk da haka ya sha wahala. Bai kuma yi yaki domin nasa yanci ba.
I'd like you to understand this fact.
Ina so mu fahimci wannan.
We live in a world today
Muna rayuwa a duniya na yau
where one of the greatest movements
wato wanda wato babban abu mafi girma da take yayinta yanzu
is the movement for human rights.
shine wato neman wato yanci na mutuntaka.
Human rights.
Neman yanci na mutum.
The rights of man.
Yancin mutum.
In all of its diversification,
A cikin dukan wayannan abubuwa daban-daban,
whether it's the right of children
ko da wato yanci ne na yara, yanci ne na mata,
or the right of women, equality is being put forward in every place we go to.
Wato komai a ɗauke shi, kowa a ɗauke shi daidai, an sa shi a gaba a duniya da muke zama yau.
We live in a world where people consistently agitate for their rights.
Muna rayuwa a duniya da mutane suke neman yancin
Where we are demanding our rights from our government.
Muna neman yancin mu daga wurin Allah.
And this becomes the origin of wars,
Wannan sai ya zama tushen yaki.
The origin of conflicts,
Wannan ne ya kawo tayaswa, Ya kawo tattaguwa.
the origin of quarrels. I like to say to you today, contending for our rights is the wisdom that this world teaches.
Ina so in gaya mana a yau, wato neman yancin Hikima ne wanda duniya take koyaswa.
However, in the world to which we belong now,
Amma duk da haka, a duniya da wanda muke ciki yanzu, wato a mulkin Allah, dole ne mu fahimta
in the kingdom of God, you must understand that God has not called us to fight for our rights.
Cewa Allah bai kira mu domin mu nemi yancin mu ba.
God has called us to do what is right.
Amma Allah ya kira mu domin mu yi abin da yake da kyau.
Somebody hearing me in church this morning?
Muna jin sa a ikkilisiya?
God has not called us to fight for our rights.
Allah bai kira mu domin mu yi fada domin yancin mu ba.
He has called us to do what is right.
Amma ya kira mu mu yi abin da yake daidai.
He will enforce our rights.
Shi ne zai ba mu yancin mu.
The Bible said Jesus did not make any threats.
Littafi Mai Tsarki ya ce Yesu Bai yi kokari ya yi yaki domin kansa ba.
He did not retaliate, but he entrusted himself to the one who judges justly.
Bai yi kokari ya yi ramako domin kansa ba. Ya mika kansa ga wanda yake shari'a da gaskiya.
He left the agitation of rights to the judge.
Ya bar wato neman yancin ga shi.
We are not judges.
Mai shari'a, mu ba masu shari'a ba.
Are you with me in church this morning?
Muna tare da shi?
We are not judges.
Mu ba alkalai ba ne.
We have not been called to agitate and to fight for rights.
Ba a kira mu domin mu yi yaki domin yancin mu ba.
The world will be a better place if we stop fighting for our rights and start doing what is right.
Don duniya ta zama wuri mafi kyau in mun bar fada ga yancin mu, mun soma yin abin da yake daidai.
Hallelujah. But these things I say to you this morning,
Wayannan abubuwa ina gaya maku a wannan safiya,
it takes a fool to agree.
Tana ɗaukan wawa domin ya fahimta.
It takes a fool to refuse fighting for their rights
Yana ɗaukan wawa domin ya ki fada ga yancinsa Ya kuma yi abin da yake daidai.
and to do what is right. Our church,
Ikkilisiyarmu, al'ummarmu za su zama wuri mafi kyau,
our communities will be better places, and our relationships will be stronger
kuma dangantakanmu zai zama da karfi idan mun yi abin da yake daidai Maimakon yin fada ga yanci.
if we do what is right rather than fight for our rights. God is a faithful God.
Allah mai aminci.
In Genesis chapter 14, we have the account of Abraham
Cikin Farawa Sura sha hudu muna da labarin Ibrahim
and his nephew Lot.
Wato sai dan uwansa Lut.
The land had become too small to bear the wealth of these two men.
Sai kasa ta zama kaɗan domin ya ɗauke su.
And so there was a strife between their shepherds.
Sai ya zama akwai tattaguwa tsakanin makiyayan.
Abraham said to Lot, "You are my son.
Wato Ibrahim ya gaya ma Lutu, kai ɗana ne.
Why should I fight with you?"
Me yasa zan yi fada da kai?
The whole land is before us.
Ga kasan duka yana gabanmu.
Decide where you want to go.
Ka zaba inda kake so ka
If you turn to the right, I will go to the left.
Ka juya ba dama, zan je hagu.
If you go to the east, I will go to the west.
In ka je gabas, zan je kudu.
Lot lifted up his eyes and saw the best part of the land before
Lutu ya daga idanunsa ya ga kasa mafi kyau da ya gani
and chose that part for himself.
Ya zaɓi wancan bangare ga kansa.
I mean, by right, that was wrong.
To bisa ga wato yanci, wancan ba daidai ba.
What right did Lot have to choose the best part of the land for himself?
Wane yanci ne wato Lutu yake da shi domin ya soma zaɓen wuri mai kyau ga kansa?
What was the justification for his deciding to choose before his father?
Menene yarda ko kuma baratarwarsa da cewa dole ya yi zaɓe kafin babansa ya yi?
I mean, that should constitute gross indiscipline.
Wancan ma wato rashin horaswa ne mai girma.
But Abraham never contended with him.
Ma Ibrahim bai damu ba.
When he chose what appeared to be the best part of the land, Abraham allowed him to
Da ya zaɓi wato wuri mafi kyau a ido, wato a ƙasan ya Ibrahim ya bar shi ya ce
And the judge who judges justly saw
Shi Allah da yake wato shiryanta komai
and compensated Abraham.
Ya wato ba Ibrahim nasa
Lift up now your eyes, for as far as your eyes can see, I have given you.
Ya ce to yanzu ka ɗaga idonka, ga yadda idonka zai gani duka na baka.
What became of Lot's inheritance?
Me ya zama gadon Lutu?
Fire consumed everything.
Wuta ta kone kowane wuri.
Lot barely escaped with his life
Lut ya tsira da kyar da ransa
and his small family.
Da iyalinsa.
There is a God who is faithful to do what is right if we will do what is right.
Akwai Allah mai aminci da zai yi abin da ke daidai in zai yi abin da ke daidai.
Hallelujah to Jesus Christ. There is a heaven
Akwai sama
that only fools will walk in.
wanda wato sai wawaye ne za su yi tafiya ciki.
Only those who are willing to be trampled upon.
Sai wayanda suka shirya a taka su.
Only those who are willing to be despised.
Sai wayanda suka shirya a rena su.
To be taken for granted.
Domin a rena masu su.
Who will not arise to fight for what is our right.
Wanda ba za su tashi su yi fada ga yancin Muna da wuri a wancan wato aljanna.
Will have a place in that paradise. The wisdom of this world says to you and I, victory comes by conquest.
Hikiman wannan duniya yana ce maka da ni da ni, Wato nasara tana zuwa ta wurin yaki.
The wisdom of God says victory comes by submission.
Wato hikiman Allah Ta ce tana gaya mana da cewa wato yaki tana zuwa ta wurin miƙa kai.
And when we are people who submit, we appear.
Ita aljanna ma wawaye.
Hallelujah to We have crisis in our communities today.
Muna da wato damuwa a al'ummar mu a yau.
Even as Christians, because rather than live by the foolishness of the principles of the kingdom where we come from,
Ko ma a matsayin Kirista. Domin maimakon mu yi rayuwa bisa ga wauta da kuma hanyoyi na Allah,
we adopt the principles of this world.
Sai muka zaɓa hanyoyi na wannan duniya.
Hallelujah.
Ya fi Allah.
James chapter 4.
Yakub Sura 4.
James chapter 4.
Yakub Sura 4.
Hallelujah. I said I like to talk to us this morning.
Ina so yi magana da mu a wannan.
My intention is not to preach.
Ba na so yin wa'azi ba.
I said I want to make a proposition,
Amma ina so
to put an idea before
in ba mu wata hikima ne.
To counsel myself and to counsel you this morning.
Shawarce mu dukanmu.
James chapter 4, from verse 1.
Yakub Sura 4, Ga aya.
James asked this question.
Shi Yakub ya yi wannan tambaya.
In the King James Version, he said, "From when cometh wars?
A juyin tsohon juyi,
Where do wars come from?
Daga ina yakoki suke zuwa?
What is the origin of wars?"
Menene tushen yaki?
He said, "What causes fights and quarrels among you?"
Me yake kawo yaki da wato husuma a tsakanin?
What is the origin of fights?
Menene wato ke kawo husuma da yaki?
What is the origin of wars? One nation goes up against another nation.
Kasa tana gaba da wata kasa.
One tribe against another tribe.
A kabila tana gaba da ɗaya kabila.
One individual up against another.
Kowa yana gaba da juna.
He said, "What is the cause of this conflict?"
Ya ce menene ya kawo wannan?
He gives us a shocking answer.
Ya ba mu wato amsa.
Because we would quickly want to answer that the cause of this conflict is the other person.
Domin mu muna so mu amsa. Muna so mu faɗa damuwan wannan yaki wancan ɗan uwa ne.
He has done this and done this and done this to me.
Ya yi wannan, ya yi wannan.
This is why I must retaliate.
Shi ya sa dole ne in rama.
It is the other nation.
Wancan kasan ce.
They have infringed upon our sovereignty. Situate the source of war outside.
Amma Yesu bai fitar da ɓangare ɗaya yaki a waje ba.
James says that all wars originate from within.
Wato Yakub ya ce kowane yaki ta fito daga cikin
He said, "What causes fights and quarrels among you?
Ne yake kawo wa yakoki da
Don't they come from your desires that battle within you?"
Tana zuwa daga sha'awoyi da suke yaki a cikin su.
Praise the Lord. James is saying to you and I that there is a battle raging within us.
Yakub yana gaya mana da cewa akwai wani yaki da yake cikin mu.
When we see external wars, it is because there are unresolved internal conflicts.
Lokacin da muka ga yaki ta fito a waje, domin akwai wasu yaki da yake cikin zuciyarmu da bamu iya mun daidaita shi ba.
He said there is a war that is raging within us.
Ya ce akwai yaki da take tafiya a cikin gaɓaɓuwanmu.
And when this war is not arrested,
Lokacin da ba a iya an kama wannan yaƙin ba,
it becomes full-blown confrontation with others.
Ta yi ta zama wato tafiya ko kuma yaki da mutane.
What war rages within us?
Menene yake, wani irin yaki ne take tashi a cikin A duniya ce.
He explains further, verse 2. You want something, but don't get it. Hallelujah. You want something, but you don't get it.
Kuna kyashin abu, Ba ku samu ba.
You kill and covet, but you cannot have what you want.
Kuna kisa, kuna yin kishi, Kun kasa samun samuwa.
You quarrel and fight.
Kuna husuma,
You do not have because you do not ask God.
ba ku samu ba, Domin ba ku roka ba.
We strive
Muna yaki
by our selfish ambitions to attain these things.
ta wurin son kanmu domin mu iya mu sami wayannan abubuwa.
He said this selfish striving
Wato wannan wato ita gwagwarmaya na son kai shine asalin tushen kowane yaki.
is the source and the cause of all wars. And as long as there's that striving within,
Yayin da muna wato kishi da kuma yaki a cikin mu, ba za mu samu salama a cikin dangantaka
we cannot find peace in our relationship with those around. He said we do all of these things rather than simply ask God.
Ya ce muna yin wayannan abubuwa Maimakon yin wayannan abubuwa mu roki Allah kawai mana.
And then he goes on to tell us, even when we decide to ask,
Sai ya ci gaba da gaya mana, ko da ma yadda muka roƙa
God refuses to give because he sees our heart and he sees the motive and he knows our desire is to use this for selfish
Allah ya ƙi ya bayar domin yana duban zuciyar ya duba me yasa ya san muradin mu kuma domin ya yi amfani da wannan domin son kai.
Hallelujah to Jesus. There are wars within.
Akwai yakoki a tsakanin.
The wisdom of this world teaches
Hikiman wannan duniya tana koyarwa
that one must think of themselves first
cewa dole ne ka yi tunanin kanka tukuna
and that one must put themselves first.
Kuma kowa ya sa kansa na fari tukuna.
The wisdom of the world to which we believe teaches
Hikiman Allah tana koyarwa
that one must die to the self.
cewa dole ka mutu da ga jiki.
And in Philippians chapter 2, verse 3, Paul says that one must esteem others better than himself.
Cikin Filibiyawa sura 2, aya 3, Bulus ya ce sai mu ɗauki kowa fiye da kanmu.
Are you following me this morning?
Kuna fahimtar sa wannan safiya?
Virtually everything that the world puts forth as wisdom,
Wato gaskiya a bayyane yadda kalmar nan matsayin hikima.
the Bible Teaches the opposite as wisdom.
Littafi Mai Tsarki tana koyarwa gaba da yadda duniya take koyarwa.
So, by All standards,
Wato a tunani na duniya,
if we must be wise in God,
idan za mu zama da hikima cikin Allah,
then we ought to appear fools in this world.
to ya kamata mu zama wawaye a wannan duniya.
And if we live by the wisdom of this world,
Idan muna rayuwa ta wurin hikiman wannan duniya,
then we will be foolish before God
to za mu zama wawaye a gaban Allah
and disqualified from a paradise He has prepared.
Zai kuma rasa hana mu mu shiga ita aljanna da take
My charge and my encouragement to every one of us this morning
Kalubale na ga da ƙarfafa na ga kowane ɗayan mu a yau.
is that the Time has come where we should no more hesitate to be fools.
Lokaci ya yi inda bara mu zanna mu yi wato ita mu yi kasa da mu zama wawaye ba.
The time has come where we should no more be afraid and ashamed to be called fools.
Lokaci ya yi inda bara mu zama da tsoro da kunya domin a kira mu wawaye ba.
Because if we are fools for God in this world,
Domin idan mu wawaye ne ga Allah wannan duniya,
then we have promise of a paradise.
Muna da alkawali na ita aljanna.
But if we are ashamed and afraid to be fools for God in this world,
Amma idan muna da tsoro da kunya domin mu zama wawaye a wannan duniya, Ba mu da wani abun da za mu dogaro a kan.
then we have nothing to hold on to. Let us strive to live a life where we are not clamoring for our rights,
Bari mu yi ƙoƙari mu yi rayuwa wanda ba za mu zanna muna fada domin kanmu,
but where we are committed to doing what is right.
amma muna mika kanmu domin mu yi abubuwa masu kyau.
Where we follow the example Jesus has set for
Inda za mu bi misali da Yesu ya ba mu.
We are ridiculed
Wato mu dai muna ɗauke da Wato muna ɗauke da
and we do not threaten. We are slandered and insults are hurled at us.
Ana zagin mu, ana tsananta mana, amma ana rena mana, Amma ba mu yi komai ba.
We are despised and we do not threaten. We entrust our lives to Him who is faithful to judge justly, who has assured us that vengeance,
Mun bayar da ranmu ga shi wanda yake da aminci ya shari'anta da gaskiya, wanda ya ba mu tabbaci cewa ramako, ramako, ramako Nashi.
vengeance, vengeance is His. In Matthew chapter 20,
Matta sura 20,
there is a parable of the laborers in the vineyard.
Akwai wata misali na ma'aikata a gona.
And the Bible said there was a wealthy landowner
Littafi Mai Tsarki ya ce akwai wani mai
who went out to hire laborers for his farm.
yana da gona Ya fita domin ya je ya
And when he got to the marketplace where laborers used to come to be hired, he saw people standing there.
Ya je gona kasuwa inda ma'aikata suke zama, Ya ga mutane suna zanne a wuri.
He said, "Some of you come and work for me."
Ya ce wasu zo mana su yi mani aiki.
The ones he called to work for him, "Yeah, we will go.
Wanda ya kira su yi mashi aiki, Suka ce za mu je.
But first of all, let us settle the price.
Amma daga Bari mu zanna mu yi shiri.
If we go to work for you, you will pay us 1,000 naira."
Don mun je za mu yi aiki gare Za ka biya mu 1,000.
The master said, "No problem."
Mutumin ya ce ba damuwa.
He considered himself to be wise.
Sai suka ga kansu kamar suna da
They had struck a good bargain.
Eh, lallai yanzu kam mun shirya da kyau.
They began to plan their budget,
Suka soma shiri akan kuɗin da Suna yawo a cikin rana.
walking through the heat of the day. The master went out at about 9 o'clock.
Ubangidan ya sake fita Kusan ƙarfe 9.
At about 12, he went out, brought some other person.
Ƙarfe wato 12 ya sake ya
At about 3, he went and brought some other person.
Ƙarfe 3 kuma ya sake ya fita ya kawo.
At about 5 p.m., he went out.
Ƙarfe 5 kuma Ya sake ya Akwai mutane suna tsaye a kasuwa.
And there was a man standing in the market. "What are you still doing here?"
Me kuke yi a nan?
He said, "No man has hired me."
Babu wanda ya ɗauke ni.
11 hours he had been waiting.
Ƙarfe sha wata Sa 11 yana nema babu wanda ya Sai mai gonan ya gaya mashi, ka je gona na, Ka je ka yi aiki.
No man had hired him. The wealthy landowner said to him, "Go to my farm and work. Whatever I feel like."
Dukan abin da nake gani zan iya in baka.
Was it wisdom to agree?
Hikima ne domin ka yarda ne ba shi?
To be wise by the standards of those times demanded that you say, "Wait first, let us talk about how much you will pay."
Ka zama da hikima a wancan ɓangare na duniyan can da za su ce ka saya nawa ne, bari mu shirya.
How do you ask me to go and work? We have no settled price.
Yaya za ka gaya mani je yin aiki ba mu gama shiri To ya in na yi aiki, Sai ka soma wato
What if I do the work and you begin to cheat me? I know it's already evening, But at least tell me how much you will pay.
sata na. Na san yamma yayi, amma ka gaya man nawa ne zan.
The man said nothing.
Mutumin bai Kamar wawaye, Ya ce suka ce, Kamar wawaye suka je gona.
Like a fool, he said, "Yes, sir." Like a fool, he went to that farm. And with joy, he began to work.
Suka soma aiki da murna.
An hour later,
Wato bayan sa'a ɗaya, ƙarfe 6, sai ubangidan ya zo.
at 6 p.m., the master came To pay everybody well.
Ya zo domin ya biya kowa.
And he called the man who resumed for work by 5 p.m.
Ya kira mutumin da ya soma aiki ƙarfe 5.
The man came. The arrangement was, whatever I like, I will pay you.
Wato asalin yadda suka shirya,
The master counted 1,000 naira and gave to him.
amma mutumin ya fitar da Sai ya bashi.
I'm sure the first man probably thought it was a mistake.
To ina tsammani mutumin na fari yana tsammanin kuskure.
Then the master said, "No, it's no mistake. I want to pay him 1,000."
Ubangidan ya ce ba kuskure na yi.
And then they started expecting that by the time it comes to them, we will renegotiate.
Yana tsammani wancan na farko yana tsammani in an zo kusa da su za a Da ya je wurin,
When it got to them, the master gave 1,000.
Ubangidan ya ba da naira.
And they began to protest.
Sai suka soma yaki.
"This is injustice.
Wannan babu gaskiya.
Let us fight for our rights.
Bari mu yi faɗa ga yaki ga
It is my right to earn more."
Yanci na ne domin in samu da yawa.
The master said, "It is not true.
Ubangidan ya ce ba gaskiya.
You fixed your price.
Kai ka sa naka.
You agreed for 1,000.
Ka ce ka yi
And you thought you were wise when you were agreeing for 1,000.
Tsammani wato kana da
You thought you struck a great bargain.
Kana tsammani ka sa farashi.
The wisdom of the world.
Hikima na duniya.
But you see this fool here.
Ku ga wannan wawa nan.
When I said, "Come and work," he asked no question.
Da na ce zo ka yi aiki, Baya da wani tambaya.
He was not concerned about how much to be paid.
Bai damu nawa za a biya shi.
He just came to work.
Ya zo domin ya yi aiki.
I'm rewarding his foolishness.
Ga shi kuma ina sakamakon wautan shi, akwai ita Na zo in gaya mana wannan safiya.
There is a paradise for fools. It's what I came to say to you this morning. In those days where we are afraid and ashamed to be called fools,
Wancan lokacin da muke jiya muna kunya gaya mana wawaye ya wuce.
it is not a crime to be foolish for Jesus.
Ba wannan lokaci ne mu zama wawaye ga Yesu.
Because Christ himself was a fool.
Domin Kiristi ma wawa ne da.
Else he would not die for you and me.
Da ba haka ba da bai mutu domin Littafi Mai Tsarki ya ce ya mayar da kansa.
The Bible says he was equal. And yet he did not count it robbery to be equal with
Wato dama abu ɗaya yake da Allah amma bai ɗauke shi abu
He laid down divinity
Ya aje wato Allahntaka.
And took upon himself sinful flesh,
Sai ya ɗauki a kansa jiki na zunubi.
Humiliating sinful flesh.
Wato ita jiki na zunubi mai wahala.
And he died at the cross And showed us an example.
Sai ya mutu akan gicciye. Ya kuma nuna mana misali domin mu bi.
An example to follow.
Misali domin mu bi.
If every one of us seated in church this morning will make a commitment to become fools for Jesus,
Kowane ɗayan mu da yake zanne a ikkilisiya zai miƙa kansa domin ya zama wawa ga Yesu,
we will have a peaceful church to live in.
Za mu zama
If every one of us will make a commitment to become fools for Jesus,
kowane ɗayan mu zai zama wawa ga Yesu,
we will have peaceful relationships.
Za mu zama da salama a dangantaka.
Where do all of these wars and these conflicts come from?
Daga ina yaki da kowane Daga ina take zuwa?
Where do they come from? They come from our desire to be wise.
Suna zuwa daga muradin mu.
He wants to prove to me that he's wise.
Kana so ka gaya Zan nuna masa na fi shi wayo.
I will show him that I am wiser. You have no place in paradise if you want to be wise.
Baka da wurin zama a ita aljanna.
Because heaven, I say to you, is for fools and fools.
Domin sama fa na wawaye ne.
Hallelujah.
Ya biya.
If you progress in 1 Corinthians chapter 1, from verse 27, I say, "See your calling, brethren.
Ci gaba a cikin Korintiyawa Ga kiran ku yan uwa.
Not many wise men were called."
Ba masu hikima da yawa ne aka kira su ba.
I think that tells us something.
Wancan yana nuna gaya mana Ba masu hikima da yawa ne aka kira su ba.
He said, not many wise men were called. Not many noble.
Ba masu Ko kuma mutane masu girma da yawa ne aka kira su.
Not many great men were called. Say, but God has chosen the foolish things of the
Allah ya zaɓi abun wauta na wannan duniya Domin ya
to confound the wise. If you and I are children of God today, the Bible says He has chosen us because we were foolish.
Ni da kai mu 'ya'yan Ya zaɓe mu domin mu wawaye ne.
Why are you trying to be wise?
Me yasa kake ƙoƙari ka zama da wayo?
He said He has chosen the foolishness of the world to confound, to defeat the wise.
Ya ce ya zaɓi Wauta na wannan duniya domin ya
Why are you trying to be wise?
Me yasa kake ƙoƙari ka zama mai wayo?
When the Criteria for our being chosen was our foolishness.
Lokacin da ya zama asalin abin da ya sa aka kira mu shine
We are here because He deemed us foolish enough.
Kana nan a nan domin kana da
We were foolish enough to believe a gospel
Muna da wautanci lokacin da muka yarda da bishara Wanda za ta cece mu.
that saved us. Why are you trying to be
Me yasa kake ƙoƙari ka zama da hikima?
The wisdom of this world disqualifies us before God.
Hikima wannan duniya Wato tana sa mu rashin karɓa a gaban Allah.
The Bible said the princes of the world
Littafi Mai Tsarki ya ce wato masu
sit in high places and expect service
suna zannawa suna ƙoƙari su nemi Wato ita aiki daga wanda suke jagora.
from those they lead. He said, but in the kingdom, whoever will be greatest must begin to serve the
Amma a cikin mulki, dukan wanda zai zama mai girma dole ya zama mai hidima a tunani.
This is foolishness as much as the world.
Wauta ne yadda muke magana ga duniya.
But it is the wisdom.
Amma hikima ne na Allah.
We are told that the greatest principle for kingdom service
An gaya mana abu mafi girma domin
or kingdom leadership
a wato shugabanci na wannan mulki
is unwavering followership.
Shi ne bi wanda ba ta da wato ita.
The world teaches a principle of taking power.
Duniya tana koyarwa hanyar ɗaukar iko.
Power is seized.
Wato sai a cire maka.
Power is taken.
Sai a ɗauke iko.
The kingdom teaches a principle
Mulkin kuma na Allah tana koyar da wata wato na yin hidima ga mutane
of serving your way into authority and serving through authority.
Yin hidima kuma cikin iko.
In other words, if you have not faithfully followed and served, you have no place in leadership.
A wata hanya, idan baka zama da aminci Ba ka da wuri na yin shugabanci.
It is the world that teaches hostile takeovers.
Duniya ne take koyarwa da harkan wato ita juyin mulki.
Regimes are toppled by military coup d'etat.
Sai ku ji ana juyin mulki na soja.
Somebody comes from somewhere, we don't want you again, you are kicked away, and somebody becomes the
Wani zai zo ya ce ba mu bukatan ka, sai a soke ka.
Leadership in the kingdom is through service.
Amma shugabanci a wannan mulki ta wurin Hidima ne da kuma bi.
Faithful followership. One of the criteria or the qualifications of Elisha was the fact that he poured water on the hands of Elijah.
Wato abu na farko wanda ya sa aka gane shi wato Elisha yana zuba ruwa a hannun Iliya.
Pouring water is a symbol of Service.
Wannan shine ɓangare na yin hidima.
Hallelujah. You want to lead?
Kana so ka zama shugaba?
You have wisdom.
Ina wannan duniya.
But it is God's ordained time to be manifest.
Amma wato hanya ne na Allah domin ya baka iko mai girma.
The next time somebody tells you you are stupid,
Ran da wani ya gaya maka kai wawa ne,
be good-hearted enough to accept it.
Ba zai zama da wuya domin ka karɓa ba.
He has not insulted you.
Bai zage ka ba.
He has told you very good.
Ya gaya maka asalin kai wawa.
Hallelujah. Next time somebody says you are foolish,
Wani ya gaya maka, wani ya gaya maka kai wawa,
it is a very sincere talk.
To gaskiya ne ya gaya.
We are fools in Christ.
Mu wawaye ne.
To be in Christ is to be
Domin ka zama a cikin Kiristi shine domin ka zama wawa Bisa ga
by the standards of this world. Hallelujah. Because everything the world considers to be wisdom
Dukan abin da duniya take ɗaukan shi a matsayin
is an abomination before God.
Wato abin kai ne.
The Bible says the things that are highly esteemed among men are an abomination.
Abin da take da girma a gaban mutane dai kaito ne a gaban
It is time to subscribe to the wisdom of God.
Lokaci ya kai domin mu yi aiki da
Even if it makes us appear foolish before the world.
Da mun zama kamar wauta a gaban mutane.
Let us try. Let us try a little foolishness.
Bari mu yi ƙoƙari mu zama da wani.
You will have the kind of peace that all your wisdom has not brought.
Za ka zama da salama wanda hikimanka ba taɓa kawo.
Try a little foolishness.
Ka yi ƙoƙari ka yi wauta
You will have the kind of joy that all your wayo has not brought.
Farin ciki wanda wato ita wisdom naka ba ta taɓa.
Try a little foolishness.
Ka yi ƙoƙari ka zama wawa kaɗan ka gani.
As a church, let us try a little foolishness.
Matsayin Bari mu yi ƙoƙari mu zama wawa.
We have been wise for so long.
Ka zama da wayo.
What has our wisdom given us?
Menene hikima mu?
If I am not fighting with you, you are fighting with me.
Ba na faɗa da kai kana.
If I am not angry with you, you are angry with me.
Fushi da kai ba kana.
Let us try a little foolishness.
Bari mu yi ƙoƙari mu yi wauta kaɗan.
He has stepped on you.
Wato an Ya taka kafanka.
Let it go. He has said this. Let it go.
Ya faɗa maganganun banza a kanka, bari ya tafi kawai.
She has done this.
Ya yi wannan.
Let it go.
Bari ya tafi.
My office, your office. Nobody has an office.
Ofis nawa, ofis naka, babu wanda yake da ofis.
My province, your province. Nobody has a province.
Wurin zaman ka, wurin zama na ba.
My church. Who deceive you? You have no church.
Ikkilisiya na, wa ya ruɗe ka? Baka da ikkilisiya.
The man who thought he was wise, he said, "My soul, rest.
Wato
All of these things are your own, no need to labor." What did God call him? You fool.
Ya ce bari duka na, bari raina ya huta.
This night.
Allah ya mashi kai wawa a wannan dare.
He will take your soul and you see what becomes.
Ɗauke ranka in ga menene wayannan
You have nothing.
Baka da
Only a fool realizes you have nothing.
Wawa ne wato yana gane kansa shi ba.
The man, the woman, the boy, the girl who wants to lay hold to everything.
Maza da mata da suke so su ɗauka kan
He thinks that we are wise.
Suna tsammani muna da Ba su da wuri a ita aljanna.
Has no place in the paradise. There is a call to be.
Akwai kira domin su zama wawa.
There is a call.
Akwai kira domin su zama wawa.
Brother Peter, I tell you what this person has said about you, you will not believe it.
Kuwa duka in na gaya maka abin da wannan dan uwa ya gaya maka fa ba za ka yarda ba.
Let it go. For your own peace of mind.
Ka ce mashi bari ya tafi kawai.
Hallelujah. Make a conscious decision today that I will be the fool.
Ka ɗauka kuduri a zuciyanka yau ka ce ina so in zama wawa.
I will be the fool.
Zan zama wawa.
They say sometimes for a relationship to work, somebody has to agree to play the fool.
Wato wani lokaci domin ake dangantaka ko kuma wato tsakaninka da dan uwa ya yi tafiya daidai, dole ɗaya ya zama wawa.
What if I become the fool?
Eh, in na zama wawa.
What if I become the fool?
In na zama wawa.
What if I become the fool?
In na zama wawa.
Jesus played the fool.
Yesu wato ya yi rayuwar
He sat at the table with the man who was going to betray him.
Ya zanna wato a akushi da mutumin da zai bayar.
He said, "One of you will betray me."
Ya ce ɗayan ku zai bada ni.
They say, "Who?"
Ya ce waye?
He said, "The one I will choke this knife."
Ya ce wanda wato wuka na sa mashi.
Hallelujah.
Zan sa mashi wannan.
He said, "One of you will betray me." Who? He said, "The one I will choke this knife." Then he took dagger and stabbed Judas.
Waye zai bashe ka? Wanda zan soka masa wukan nan. Sai ya ɗauki wuka ya soki Yahuda da Ya an ce waye?
They said, "Who?" He said, "The one I will give bread."
Ya ce wanda zan bashi gurasa.
Is it not foolishness to give bread to the man who will betray?
Ba wawanci ne ka bada gurasa ga wanda zai bashe ka ba?
The one I will give bread to.
Wanda zan bada gurasa ga.
He gave bread to the man who
Ya bayar da gurasa ga wanda zai bashe shi.
This is the wisdom of the kingdom.
Wannan shine hikima na mulkin Allah.
When the man betrayed him,
Da mutumin ya bashe shi kuma,
he offered his cheek to be kissed.
Sai ya bayar da wato ita kumatunsa domin ya sumbace shi.
He has shown us an example.
Ya nuna mana misali.
And because he did all of that, the Bible says he's seated at the throne of God,
Domin ya yi dukan wannan, Littafi Mai Tsarki ya ce yana zanne a cikin A hannun dama na Uba.
at the right hand of the Father. That is a paradise for fools.
Wannan shine wato aljanna na wawaye.
He's the number one fool seated there, waiting for fools like us to join him up.
Don akwai wawaye a wurin. Wato me yasa ba za mu tunanin duka wawaye kamar mu Akwai ita aljanna na wawaye.
There is a paradise for fools. Let us not be ashamed to be fools.
Kada mu zama da kunya zama wawaye.
I'd like you to rise to your feet this
Bari mu tashi a kan kawaye.
Say, "Oh God, for your sake, teach me to be a fool."
Ka gaya ma kanka ka ce Allah ina ka koya mani in zama wawa.
Teach me.
Ka koya mani in zama wawa.
Help me to understand the mystery of divine foolishness.
Ka taimake ni in fahimta ita asirin wauta na samaniya.
Proverbs says, "Be not wise in your own eyes."
Wato misalai ta ce kada ka zama da wayo a tunaninka.
Teach me, O God, how not to tread.
Ka koya mani in yi ramako. Kada in yi fada.
Teach me how to let go.
Ka koya mani yadda zan bar abubuwa su wuce.
How to let go.
Yadda zan bar abubuwa su Yadda zan bar abubuwa su Yadda abubuwa su Yadda zan bar abubuwa su Yadda zan bar abubuwa su.
How to let go. How to let go. How to let go. How to let go. Teach me to entrust my life.
Koya mani domin in wato bayar da rayuwana domin in baka komai da nake da shi.
To entrust all that I have in your Teach me, Lord.
Ka koya mani.
Teach me, Lord.
Ka koya mani ya Allah.
We receive your help today. Father, we lay aside, O God, the wisdom of man, the principles and the rudiments of this world that amount to nothing. We embrace today the principles of your kingdom, though they may make us appear as fools to the world we live. Give us the grace to carry on that identity of fools for the kingdom, that we might be able, God, to access the paradise you have prepared for fools. We receive your grace today. We receive your help today. We thank you. We honor you. In the name of Jesus Christ. Give me grace to follow. Abundant grace to follow. Give us the grace to follow. Your grace is enough for us. Give us the grace to follow. Abundant grace to follow. Give us the grace to follow. Your grace is enough for me. Give me the grace to follow. Abundant grace to follow.
Grace is to follow. Your grace is enough for us.
I cannot do without you. Cannot do without you. I cannot do without you.
Oh